نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ya ku 'yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan girman laifin kisan mumini, girman laifin kisan musulmi ba tare da haƙƙi ba. Allah Ubangiji ya muna kariya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Ƙur'ani. A cikin Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani dalla-dalla akan hukunce-hukunce. A cikin waɗannan hukunce-hukuncen ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi mabambanta da suke magana akan girman laifin kisan mutum. Wannan mutum ma ko da ba musulmi ba ne, baka samu ba ka auka a masa kawai ka kashe shi. Allah bai baka wannan izini ba, Allah bai baka wannan umarni ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lallai duk wanda ya kashe mumini da gangan, bai yi maka komai ba, bai ji ba, bai gani ba, ka kashe shi da gangan, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai sakamakonka mai irin wannan ɗabi'a ta kisan bayan Allah shine wutar jahannama a gobe ƙiyama. Idan an shiga wutar jahannama ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a dawwama a cikin ta har abada. Wannan kaɗan kenan daga cikin shiri na bala'i da azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wanda yake kisan muminai bayan Allah ba tare da wani haƙƙi ba. Abu na gaba, Allah ya ce kuma hushi na Allah ya tabbata akan mai wannan laifi. Allah subhanahu wa ta'ala yana nanatawa cewa wanda ya kisa, ka kashe ɗan uwanka musulmi da gangan, to daga cikin abin da Allah ya zai tanadan maka akwai hushi na Allah subhanahu wa ta'ala a kanka. Allah ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗebe masa albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku bayan Allah, yau ko a gidanku aka ce babanka ya ɗebe maka albarka, ya rayuwarka za ta isala? Ko a anguwarku aka ce wani dattijon arziki mutumin kirki ya ɗebe maka albarka, ya rayuwarka za ta isala? Wani bawan Allah mutumin kirki a ce ya ɗebe maka albarka, ai kana ganin rayuwarka ta samu matsala. Domin me? Akwai yiwuwar wannan addu'a ta yi tasiri a kanka. Da wannan ake bayar da labari daga cikin sarakunanmu na musulunci a wannan daula, wata rana wani daga cikinsu ya hana a yi kiɗa wannan da ake a tara mata ana rawa, sai an ka kamo wani makiɗi ya yi kiɗa. Sarki yasa an haka kamo shi, aka zo da shi gaban sarki a majalisa a fada, aka zaunar da shi. Wannan sarki ya ce, mu hana a yi kiɗa a wannan gari, amma ka tafi ka yi kiɗa. Kana da zaɓi guda biyu kacal, ko dai mu tura ka gidan yari ko kuma in ɗebe maka albarka. Wannan makiɗi ya ce, Allah ya taimake ka, na zaɓi ka tura ni gidan yari a kan ka ɗebe min albarka, domin ina ganin in ka ɗebe min albarka har zuri'a ta duk abin zai shafe su. To balle Allah subhanahu wataala, mamallakin kowa da komai, shine mai mulkin, shine abin bautar. Idan wani daga cikin bayi na iya ɗebe maka albarka, ɗiba albarka ta yi tasiri a kanka, to ya a ce Allah ya ɗebe albarka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yana daga cikin shiri da Allah subhanahu ta'ala ya yi ma masu wannan laifi. Allah ya ce kuma ya yi tanadin wata irin azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama akan masu irin wannan laifuka na ainihin wato kisan bayan Allah ba tare da haƙƙi ba. Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da cewa lallai kami yanzu Allah ya rubuta ainihin wato a hukunce-hukunce na ainihin wato Bani Isra'il cewa duk wanda ya kashe wani mutum, duk wanda ya kashe wani mutum ba tare da wannan mutum ya yi kisan wani mutum ba shi ma, ko kuma ya wani ainihin wato ɓanna a doron ƙasa, to lallai kamar ya kashe ainihin wato dukkanin mutanen da suke a doron ƙasa ne. Kuma wanda ya taimaka wurin rayar da Wata rayuwa ya kawo mata agaji lokacin da take son a kawo mata agaji, wanda kila da ba a samu taimakon Allah ba aka samu wannan agajin, wannan rayuwa din tana iya salwanta. Allah ya ce to sanadiyar tsiratar da wannan rayuwa, to kamar an tsiratar da dukkanin mutanen da ainihin wato suke doron ƙasa ne. Allah ya ce lallai manzanninmu sun zo da gaskiya da ayoyi bayyanannu, sai dai mafi yawa daga cikinsu sun kasance ainihin wato mutane ne masu yaɗa ɓanna a doron ƙasa. Allah ka yi muna kariya, ka tsare mu, ka tsare ta mu zuri'a daga ainihin wato yaɗa ɓanna a doron ƙasa. Har dai yanzu Allah subhanahu ta'ala yana ci gaba da ba mu labarin siffofin muminai bayinsa waɗanda ya zaɓa. Shine Allah subhanahu ta'ala ya ce waɗannan ne su ne waɗanda ainihin wato ba sa bautar Allah tare da wani, ba sa shirka da Allah, Allah kaɗai suke bautawa. Ya ku bayin Allah, wannan gaba tana da girma ƙwarai da gaske. Yana daga cikin siffarka ta mutumin kirki mumini ya kasance duk abin da ya same ka, ka miƙa wannan abin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwa musulmi, lallai mu yi imani cewa duk abin da ya same mu da wanda zai same mu, wannan tsari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara muna, ya kaddara muna, kuma wallahi sai wannan abin ya same mu. Annabi Musa alaihi salam yana magana da Annabi Adam, yake cewa Adam, kai ne wanda ka ci itaciya bayan Allah ya hane ka, wanda haka ya sanadiyar aka fitar da 'yan Adam ainihin wato aljanna. Da baka ci wannan itaciya ba, da yanzu ana aljanna. Daga cikin ansar da Annabi Adam ke bayarwa: haba dan uwana Musa, ya zaka zarge ni akan kaddara Allah a kaina? Allah ya kaddara zai sanya ni aljanna, Allah ya kaddara zai ce kada in ci wannan itaciya, Allah ya kaddara sai na ci wannan itaciya kuma sai an fitar da ni a wannan aljannar. Ya ku bayan Allah, ku yi imani fa, wannan haɗuwar da muka yi a wannan masallaci a daidai wannan lokaci a wannan rana suna daga cikin kaddara ta Allah. Allah ya tsaro za mu haɗu wannan masallaci. Wani ya yi gurin haka amma Allah bai tsaro, saboda haka yanzu wani uzuri ya ɗauke shi ya wani wuri, wani ma Allah ya karɓe rayuwa ta yi saboda me? Baya cikin wannan tsari. So lallai mu yi imani da Allah subhanahu ta'ala. Duk abin da ya same ka, kada sanadiyar samun kada wannan abin ya sa ka rasa imaninka. Ba a zuwa wurin ainihin wato bokaye da mallaman tsibbo don ainihin wato neman biyan wata buƙata. Wannan yana yi an yi shirka da Allah. Amma kai co kana ganin wa'yansu mutane yadda suke ainihin wato aukawa zuwa ga ainihin wato shirka ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka shiga a wata masana'anta ka ga shago an tara dukiya iya dukiya, amma ya sanya ga wasu layu da wasu ƙahohuwa da wasu ababai na tsahe-tsahe, wai yana riya cewa wayannan abubuwa su ne za su kare masa dukiyar shi. Allah da ya bashi wannan dukiya yana gani yanzu Allah ba zai iya kare wannan dukiya ba. Tafiya zai sai ya je a diba masa yaya akwai nasara ko babu nasara. Da zai kwana yana ciwon kai, ba zai yi haƙuri ba ya samu ladar ciwon kan nan, sai ya ce a yana ganin su wane da wane ne sun ka jeho shi. Wata rana wani bawan Allah ya samu kariya, ya yi kusan wata da watanni ana jinya, amma da wani bawan Allah ya je gane cikin malamai ke ce ai ga wata mala an ce nan inda na faɗi da mota wata aljanata ta ture tayan mota ta sai na faɗi, sai yasa nake cikin bala'i. Kaga yanzu za a faɗa matsala biyu, babu lafiya ko babu imani. Allah ya tsare mu ainihin wato daga aukawa ma bala'i na shirka. Allah subhanahu ta'ala ya ce su ne waɗanda ba sa shirka da Allah kuma ba sa kashe rayuwa wannan wadda Allah subhanahu wata'ala ya haramta a kashe ta. Ku diba ku gani yanzu yadda ake kisa na bayin Allah a garuruwa daban-daban. 'Yan ta'adda suna cin karensu babu babbaka, 'yan ta'adda suna yi musulmai da musulunci kisan kiyashi, kuma shi kenan ba a komai. Wannan rayuwa anya ko za ta yi haka? Shugabanninmu, gwamnoninmu da shugaban ƙasanmu da duk waɗanda suke da hannu a wurin tafiyar da mulkinmu, dukkanin jini ƙwaya ɗaya da ya zuba, wallahi tallahi su ababen tambaya ne a wurin Allah gobe kiyama. Lallai su yi duk abin da za su yi, duk abin da suke iya su yi, su yi shi domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala. Allah ya san ku, Allah ya san abin da kuke yi. Da za ku yi iya abin da za ku yi, ku yi da gaske Abin ya fi ƙarhinku, muna kyautata muku zato Allah zai sassauta muku hisabi gobe kiyama, domin me? Yana amfani da niyyar ku abin da ya fi ƙarhinku. Amma kada a zura idanu ana gani ana kashin bayan Allah, ana walakantar da bayan Allah, ana mai da mata zawarawa, ana mai da ainihin wato ɗiya marayu, kuma wannan kisa bisa zalunci. Ana kisan mutanen nan ba su ji ba, ba su gani ba, ba su taɓa abin kowa ba. Muna fasa rai, muna tunani idan ɗan ta'adda na da naira 1000 da zai sayi bindiga, gwamnati na da naira biliyan 1 da za ta sayi bindiga domin ta kare ainihin wato al'ummarta. Allah Ubangiji ya kama musu wurin sauke wannan nauyi da Allah Ubangiji ya ɗora musu, ya sanya su su yi adalci, ya sanya su su ɗauki wannan matsala da girma, ya sanya su su yi yaƙi da ita, kuma Allah Ubangiji ya ba su nasara wurin wannan yaƙin. Allah subhanahu ta'ala ya ce daga cikin siffarsu su ne wa'annan wa'anda ainihin wato ba sa aikata alfasha ta zina, ba sa yin zina, ba sa yin liwaɗi, ba sa yin maɗigo, duk wata hanya wadda za su ainihin wato zubar da sha'awarsu idan ba hanya ba ce ta aure ko hanyar abin da suka mallaka na hannayensu na dama, ba sa zuwa ga wannan abin. Allah Ubangiji ka yi muna arzikin shiga cikin wannan jeri na wa'annan bayi naka masu girma. Allah subhanahu ta'ala ya ce to duk wanda ya aikata wa'annan ababe, lallai ya aika laifi mai yawa, laifi mai girma. Idan kiyama ta tsaya, Allah ya ce za mu lullunka masa azaba a ranar alkiyama, kuma ainihin wato zai ainihin wato shiga wuta yana ainihin wato kaskantacce. Da wannan nake kira da duk wani wanda ke sabon Allah, da wannan nake kira ga 'yan uwa musulmi, da wannan nake kira da ni kaina, cewa lallai mu tuna cewa mu sani ƙofar Allah ta tuba buɗe take. Ku diba manyan manyan laifuka da Allah ya lissafa muna a cikin waɗannan ayoyi, sai Allah ya ce sai ku waɗanda suka tuba. Kaga ashe ana iya tuba. Mutum ne ya taɓa yin kisan kai, mutum ne ya taɓa yin zina, mutum ne ya yi duk waɗancan laifuka da hankali sa, sai Allah ya ce sai ku waɗanda suka tuba, suka yi imani, suka yi aiki mai kyawu. Allah ya ce waɗannan kam su ne waɗanda Allah Ubangiji yake juya ainihin wato ayyukansu na banza zuwa ga ayyuka kyawawa, a ba su lada cikakka su shiga aljanna. Lallai shi Allah mai gafara ne, mai rahama ne, mai jin kai. Ya kai bawan Allah mai laifi, kada ka ɗebe kwaɗayi daga rahama Allah. Ka sani cewa Allah subhanahu ta'ala yana gafara zunubai dukkaninsu, komai yawansu. Ka dai dawo ka tuba, ƙofar Allah a buɗe take. Shi mai yawan tuba ne, shi mai karɓar tuban bayan Allah ne, shi mai afuwa ne, shi mai yahewa ne zuwa ga bayansa. Balma bawa kana daɗa girma da ɗaukaka a wurin Ubangiji Allah subhanahu ta'ala sa'ad da ka gano idan ka yi laifi ka dawo ka tuba, Allah zai karɓe ka shi yahe maka. Allah muna roƙonka, Allah ka yahe muna. Haka ya zo a sunna ingantacciya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake ruwaitowa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin mumini musulmi wanda ya imani da babu abin bauta bisa gaskiya, bisa haƙƙi, bisa cancanta sai Allah subhanahu ta'ala, kuma ya yi imani da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, lallai jininsa baya halatta sai daga cikin ɗayan ababe guda uku. Ɗaya daga cikin ababen nan guda uku shine mutumin da yake ma'auraci ya je ya yi zina, yanzu nan yake da aure ko ya taɓa yin aure ya yi zina, hukuncinsa shine a jefe shi har ainihin wato sai ya mutu. Da ne da kai ne za mu jehe shi? A'a, hukuma ce za ta jehe shi, alƙali ne zai masa wannan hukunci. Sai ko mutumin da aka kama ya yi kisan kai, ya kashe mutum ɗan uwa nai, wannan mutumin hukunci ne a kashe shi. Kai mu ina ma da a ce mu yi arziki a Najeriya ana wannan hukunci, wallahi da an samu ragowa ƙwarai da gaske akan al'amarin kashe-kashen nan. Da a ce wanda duk ya kashe yana da yaƙini, ya san cewa tabbas za a kashe shi, da an kama ga wane ya kashe wane, ga shaidu an samu, a ce duk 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 cikin sati guda zuwa kwana 10 an kashe shi, kuma ga ya an gwada ma duniya an kashe shi, wallahi da kowa zai dawo hankalin ne shi kama kai ne, tunda rayuwar nan ai rayuwa guda ce. Hatta 'yan ta'addan nan da ana kama su a kashe su, Wallahi da namba ɗinsu ta ragu sosai. Daga cikin 'yan uwanmu wayanda muke ainihin wato yawo na da'awa da su, wata rana ya bani labari cewa wani ya kashe mishi ɗan ɗa, yaro ɗan shekara 20, amma cikin 'yan wasu shekara 1, 2 zuwa 3, wanda ya kashe ɗan nashi an sako shi, yana nan yana rayuwa. Gobe ma yana iya sake kashe wani, saboda shari'a ba ta gaskiya ba ce, ba shari'a Allah ba ce. Amma kaga wane ya kashe wani, an kashe shi, gobe ba za ka yi yunkurin kai ma ka kashe wani ba, domin me? Ka san kai ma kashe ka za a yi. Amma dokar ce tamu ta Najeriya, Allah Ubangiji ya sawwaka. So wanda ya kashe a kashe shi. Sai ko mutum na uku wanda ainihin wato ya yi ridda daga addininsa, ya ainihin wato ya fice daga cikin al'ummarsa ta musulmai, ya koma ainihin wato kafiri. Haka kuma ya tabbata a cikin sunna, kamar yadda sahabin manzon Allah Mu'awiya yake ba mu labari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane zunubi ana sa ran Allah subhanahu ta'ala zai ainihin wato yi gafararsa in an tuba. Kowane zunubi ana sa ran Allah subhanahu ta'ala zai iya yi afuwarsa, sai ko mutumin da ainihin wato ya mutu yana kahiri, wanda ya mutu yana kahuri ba musulmi ba, in ya mutu dan wuta ne ya mutu. Duk wanda ya yi aiki na alkhairi, duk wanda ya kyautata nan duniya, duk wanda ya kyautata mu'amalarsa da mutane musulmai, duk wanda ya ayyuka na musulunci, duk wanda ya yi gine-gine na alkhairi, amma in ya mutu bai da kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah, dan wuta ne ya mutu. To mutumin da ya mutu ainihin wato kahuri, ko kuma mutumin da ainihin wato ya kashe mutum musulmi mumini da gangan ya kashe shi, wannan zunubi yana da girma sosai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Laifi ne mai girma a ce ka kashe mutum, ka zubar da jinin mutum, ka yi mai kisan gilla bisa zalunci. Haka kuma ya ƙara tabbata a wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi gushewar duniya a ce babu ta shi yafi alkhairi a wurin Allah da a kashe mumini musulmi ƙwaya ɗaya. Ya ƙara tabbata daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa, Allah shi yarda da shi, yana cewa idan kiyama ta tsaya, shari'a ta farko wadda Allah subhanahu ta'ala zai ainihin wato fara yi ainihin wato tsakanin mutane ita ce shari'ar da ta shafi jinainai. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ainihin wato tsare mu daga wannan fitina ta ainihin wato kashe-kashen nan da ake ta yi. Daga ƙarshe, dukkaninmu mun san abin da ya faru a ainihin 'yan kwanakin nan na 'yan ta'adda sun kashe muna sarki, sarki dattijo, sarki mai daraja, bawan Allah, a yi masa kisa na walakanci. Muna addu'a Allah Ubangiji ya isan masa, Allah ya bi masa haƙƙinsa. Ba shi kaɗai ba ne, wannan ya zamanto sananne ne sosai saboda girmansa a cikin al'umma. Akwai sauran mutane talakawa da ake mai irin wannan zalunci. Muna addu'a Allah Ubangiji ka isan musu wannan matsala ta tsaro. Allah, muna komawa zuwa gare ka, Allah ka kawo mana ta. Allah, kowa bai iyawa, kai kake iyawa. Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana ta. Bayani yana ta fitowa, mutane suna ta ainihin wato fita zanga-zanga. Wannan ba daidai ba ne. Ana iya fita zanga-zangan nan ya kasance ba a samu komai ba sai ƙarin hasara da komawa baya, a samu hasarar dukiyoyi, a samu ainihin wato hasarar wasu rayuka waɗanda ba su ji ba su gani ba. Musulmi, idan abu ya same mu, mu yi haƙuri, mu ɗauka haka Allah ya tsara muna, mu ban ma Allah, mu yi Allah ya isa. Muna da Allah, Allah yana jin mu, Allah yana ganin mu, Allah ya san mu, Allah ya san halin da muke ciki. Mu faɗa masa, wallahi Allah zai share mu hawayen mu. Allah ka share muna hawayenmu. Allah ka amintar da wannan ƙasa tamu. Allah ka amintar da garuruwanmu. Allah ka amintar da gidajenmu. Bi rahmatika ya hayyu ya qayyumu ya zul jalali wal ikram. Allah ka yi muna wannan arziki. Ya ku bayin Allah, inna Ya ku bayin Allah, lallai mu sani dukkanin waɗannan ababe, ababe ne waɗanda Allah ya tsara muna, kamar da Allah Ubangiji ya yi muna ainihin wato bayani a ayoyin da suka gabata a farkon huɗuba. Allah Ubangiji ka amintar da mu. الملائكة يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وإلى صلاتكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. أما بعد، أيها المسلمون، إن خطبتنا اليوم تتحدث عن عظم قتل النفس بغير الحق. لذلك قال تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقال تبارك وتعالى أيضا: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. وقال تبارك وتعالى: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وأما في السنة، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم المرء المسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، وترك للدين المفارق للجماعة. وعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذنب عسى الله أن يغفره إلا رجل يموت كافر أو رجل يقتل مؤمنا متعمدا، نعوذ بالله. وأنه قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقتل المؤمن أعظم عند الله من زوال الدنيا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء، نسأل الله العافية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين في كل مكان، فاستغفروه إنه هو الغفور.